Da ya dame ni bai kamata ya zauna haka ba. Ba harka ce wanda za ka kai shu ka ƙyale ba, ka bar da kanka sai kanka. Ya kamata in fitar da abin nan, kowa ya san abin da nake ciki. In bari sai majalisa ta taru. Ga malamai, ga kowa, ga fadawa, ga hakimai. In fito in gaya musu ga abin da ya dame ni. Wataƙila Allah cikin ikonsa zai sa a samu wani wanda zai ba mu shawara ta gari, wadda zai sa idan aka yi ta a dace.
Yara kin da kyau.
Shamaki. Kai kawai. Kurum. Wato abin da ya sa na nemi a yi min wannan taro na gaggawa, saboda ina cikin wata larura. Ina so kuma ku ɗin nan da nake tare da ku, ku ne waɗanda kuka san ciwo na, kuka san kuma lafiya ta. To abin da nake so da ku shi ne in sanar da ku na shiga wata irin larura wadda nake neman shawarar ku me ya kamata in yi. Dukkan ku dama ba sai na gaya muku ba. Babu abin da ban mallaka ba a ƙasar nan sai abu ɗaya. Yadda ka gani nan ku kun sani, kowa ma kuma ya sani, ba sai na faɗa ba. Kun san ba ni da magaji, ba ni da ɗa.
Allah ya zama.
Ita ce nake neman shawarar ku me ya kamata in yi.
Na sarki ya daɗe.
To waziri.
Ita shawara tana da wani irin ƙarfi da muhimmanci.
Gaskiya ne waziri.
Zamanin da mutum ya ba da shawara, to wani sai ya zo, ɗan sarki daɗe, sai ya buge wannan shawara, shi kuma bai dasa tasa ba.
Kai daidai waziri.
Ko ya dasa ba ta kai takan ba. To, wannan matsala da ya samu sarki, mun daɗe a zuciyar mu ma ranmu yana ɓaci.
Gaskiya ne waziri.
Ba yadda za mu yi. Amma tun da Allah ya sa ɗan tsatsin be yana nan da rai. Boka ɗan tsatsin da nake nufi, ran sarki ya daɗe. Idan har ya samu sabuwar ƙwarya ya watsa wuri. Ai ran sarki ya daɗe. Ai an gama.
Kai daidai waziri.
Gaskiya ne waziri.
A nan aka tsaya wurin shi. Muna ganin ai komai da komai an gama.
Gaskiya ne waziri.
Ran sarki ya daɗe.
Ka ji abin da waziri ya ce shana.
Allah taimaki sarki, ba na ƙi ta waziri ba. Ni ma akwai wasu 'yan bori da suke wajen gari, kuma a aikinsu kamar yankan wuƙa yake. Allah shi taimake ka.
Idan irin wannan abu ya ba guri ɗaya za a tsaya ba. Kowa da irin shawarar da zai kawo, ba a san kuma wadda za ta fi karɓuwa ba. Duk wannan magana da ake ban ji abin da liman ya ce ba.
To ranka daɗe, shawarwari dai sun gabata. Kuma kowa ya faɗi irin shawara ta sa, amma ranka daɗe, wato idan abu ya gagara sai a gaya wa maƙotanmu akwai manyan malamai, sai a ɗebo su, sai a zo a haɗa da namu. To in Allah ya so ya yarda, in aka shiga roƙon Allah buƙata za ta biya.
Ai gaskiya waziri.
Saka maliman.
To kuma shawara ta, idan abu ya gagara duk da haka, to ranka daɗe sai ka auri budurwa.
Liman, sarki yana maganan batun ɗa ne, ba batun budurwa ba.
Na ji shawarar da ka
Allah kare ka.
Kuma na ji shawara da shi waziri ya bani. Shamaki kuma na ji ta shawara. Amma ni abin da ya shiga zuciyata ita ce wannan shawara ta kai liman. Domin idan abu duk ya gagara sai a koma ga mai abin. To, shi yake maganin komai, shi kuma zai maganta mana.
Yara kin ga kyau. Yara kin ga kyau.
Wannan magana da kai liman gaskiya ce, na yarda da ita. Da haka liman,
Ranka daɗe.
Za a rubuta takarda a ba shamaki ya tafi ya je duk malaman nan da kake faɗa Masu su a je a taro su.
An gama ranka ya daɗe.
Ko mu haɗa da namu wanda nan suke cikin gida. A zo a roƙi mai abin.
An gama ranka ya daɗe.
Allah ya taimaki sarki. An gama. Sarki ya daɗe.
To idan aka roƙi mai abin, ba da shakka babu wani abu da zai gagara.
Sarki ya daɗe, ai shawara biyu ya bayar na auren budurwar ko kuwa na malamai. Ai maganin ya kwaɓa su ne gaba ɗaya.
Ni fa shawarar da waziri ya bayar ina ganin ita ce daidai abi.
Ranka ya daɗe, magana ta lima ai doguwar hanya ce laɓe. Eh, yaushe budurwa ta zo, yaushe ta haihu? Hanya ta yan bori ai ita ce hanya gajeriya.
Yo ai ka ji lokacin da ibada wannan shawara ta su yi magana ai ba cewa na ce na ƙi ba. Amma a gaya wa mai abin ko budurwa ka aura sai ya yadda, sai mai abin ya yadda.
Allahu akbar. Yara kin zuga kyau. Zuga kyau.
Haka yake, ka ji maganar manya.
Haka waziri a yi takarda.
Ran sarki ya daɗe.
A bayan shamaki ya je sa inda liman ya gaya masa waɗanda zai je kaiwa. A taro mutanen nan. A zauna a zo a duba abin da Allah ya shi ne mai kyau.
Yara kin zuga kyau. Kyau.
Allah ya saka mana.
Yara kin zuga kyau.
Kin ɗaukawa alher, gyara kin da kyau alher, gyara kin da kyau alher.
To, haba bibi. Kai wani ka zauna da
Kuliya ta riga ta damula da kashi. Ina ne ina ina ina.
Wai kuma za ta yau.
Wallahi shawara zan baka. Wallahi. Ka zama ɗan.
Allah.
Ah, to wani gaje shi ba kai ba. Kai ka ma bari.
To ka zama babban magana ma.
Eh.
Kaga da ya karɓi maganar nan nawa. Da shi za a je wani ɗan tsatsin bi. Ko ka ɗan tsatsin bi.
Ranka da
Ya ta tatsa shi. Ya ta tatsa shi. Ni sai na tura wancan iza. Ya ce ya karɓa. Daga nan sai ya ɗan bashi wani abu zai shanye a gaba.
To Hanya kuma ba haukan tsuwa ba ne, kai haukan tsuwa ne ba.
Ya tafi kenan. Bai ka ƙyale shi da Allah da Annabi. To kai
Ni dai yalla bai. Wallahi nan gaba Allah ya taimaki sarki.
Allah.
Allah kuwa. Allah ya da Allah ya da sarki.
Bakar
Abinda za a yi. Dawa ce ne za a taimaka min da ita. Mu dai muna goyon baya.
Ba haka ba. Yaushe ba ka goyon?
To kuma ranka daɗe ka haɗa da ramamman doki. Ba dole ba.
Wannan akwai ja irin doki.
A kullum sai ya ci dawa sai an masa cuci.
Ni ma barko ne buga mun dokin. To sai na fito.
To sai da To ba komai.
Mu haɗa fada. Eh, mu je da wurwuri yanzu mu rinka zuwa fada da wurwuri.
To ba komai.
Eh, liman ne rawan kai.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki.
Yawwa.
A kwana lafiya, tashi lafiya.
Madalla. Madalla.
Kai za ka je gurin sarkin Marwa, kai za ka je gurin sarkin Roju, kai kuma za ka je gurin sarkin Baturiya. Allah ya ba da sa'a.
Duk yawancin 'yan majalisa ta daban da liman duk sun haɗu. To Allah da ikon sai faɗo min da maganar abin da ya dame ni na raina. Maganar rashin ɗan nan. Shi ne na dube sa na ce musu to abin da nake so da ku, ku gane ina cikin wani irin hali. Ba ko na abu ne magana ce wadda kin santa kowa ba ya santa sai dai ba za a zo a tare da a gaya min ba. Abin yake ci ya dame ni kuma rashin haihuwa. Da ba ni da ɗa ba ni da magaji. To shi ne kowanne na gaya sai ka shawararsa, wani ya ce a tafi akwai wani boka wanda in ya ce a mutu sai a mutu, in ya ce a yi rai sai a yi rai. Akwai kuma Wani wanda ya ce akwai 'yan bori da za a tattara yanzu, wanda yake cewa yanzu nan ya ce kai kaɗa kaɗan kamar ka ba za ka iya ba, na ce haka ne. To sai na waiwaya wajen liman.
Allah shi taimake ka, liman wani shawara ya baka?
To liman abin da ya ce mai ce ya kamata Allah ya daidai ran sarki a koma ga Allah. A roƙi Allah, shi ne mai abin, shi ne mai bayarwa, shi ne mai hanawa. Idan aka roƙe shi to in Allah ya da komai zai warke. Muka yi addu'a muka shafa, na ce ga waziri a yi takarda a aika a tara malamai na cikin garin da na waje su zo su haɗa aika ƙasa ƙasa, su turo malaman su haɗu a zauna a roƙi Allah da kamar yadda ce. Dan Allah shi ne mai komai, shi ne mai barwa, shi ne mai hanawa.
To ai ni tunti na gaya maka wannan. Shawarar ta wace dai kawai na gaba ta kwanta maka ba, Allah shi taimake ka.
Ya ke shawarar da kika ba ita ce cewar in ƙara aure. To ni kuwa ni na san kina kusa da ni, ya za a ki so ne matso ni saboda Allah ta wace.
Allah ya taimaka.
Amin. Amin. Ina ganin a koma ga Allah dai shi ne.
Lafiya alher.
Allah shi taimake.
An gaishe ka ɗan nan kuta.
Allah shi
sarki. Sako ya samu shiga.
Madalla.
Sarkin Ladiyo yana gaishe ka.
Madalla.
Sa'an nan kuma malamai suna nan tafaran Alhamis. Allah shi taimaki sarki.
Allah ya kawo.
Allah shi taimaki sarki.
An gaishe ka ɗan nan kuta.
Allah shi taimaki sarki.
An gaishe ka ɗan Aladiyo.
Kuma an karɓe ni hannu bibbiyu.
Madalla.
Baki na nan tafaran Alhamis kamar yadda aka rubuta a takarda. Allah shi taimaki sarki.
Gaishe ka ɗan Aladiyo. An gaishe ka ɗan Bisici.
Sarkin Baturiya ya yi murna.
Madalla.
Har ya aiko da wannan takobi ya ce a kawo maka.
Madalla.
An gaishe ka ɗan Bicis. Yara kin tsire kyau. Yara kin ci.
Idan ya huta wanda ya gyara yanzu sai a yi ƙoƙari a bashi tukuici.
Yara kin tsire kyau.
Wanda aka aika je kawo hadaya irin wannan bai kamata a ƙyale shi.
Allah ya jaga mana sarki.
Komai ya kyau. Allah ya jaga mana sarki. Yanzu kan komai na tafiya daidai. Saboda haka abin da ya rage shine kullum a yi ƙoƙari a samu inda za a karɓi baƙi.
Yanzu abin da za a yi, wato ku je a ji a yi tanadin masauki wanda kada su ce su rasa wani abu. Mun gayyato su kuma su zo an ce su yi kuka ba su samu. Eh, kuma da hali inda yanke-yanke da za a yi masa na da dabbobi ko shanu ko raguna a yanka musu.
A hanzarta waziri.
A kinsa masaukin baki waziri.
Za a ce a yake kinsa. To, an ce za a yi masu hidima. Kai liman da ka gayyato ka ce su zo. Su nawa ne?
Ai sarki ya sani.
A kinsa masaukin baki waziri.
Allah ya taimaki sarki. Zan iya zuwa in taimaka waziri?
Ya wannan ka bai tun da aiki ne babba, a tafi a je a gani su rasa komai ba, a je a taimaka masa.
A tashi. Allah ya taimaki sarki.
Maza a hanzarta.
Sarkin baki a hanzarta.
An gaishe ka liman.
Ranka ya daɗe. A an dawo? Ala sabbi ne ka. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe ala sabbina ne. An shigo? A an taso kenan. Barka, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Rugun babban hadari. Jikan Dauda. Ranka ya daɗe ala sabbina ne. Na ga kayi shiru ranka ya daɗe.
Ina ce nan na zo na gaya miki wata magana. Na ce an yi maganan